Ku taimaka mu maida Iran babbar ƙasa mai cin gashin kanta tare da iko. Wannan ba kalaman wani ɗan siyasa ba ne daga cikin Iran, kalaman shugaban ƙasar Amurka ne Donald Trump. Ya ce Iran ta kasance ƙasa mai ƙarfi da daraja a da, amma a yanzu an samu wasu mugaye sun ƙwace ƙasar, suna cin arzikin ƙasar tare da yin abin da suke so da shi, musamman man fetur ɗin ƙasar. Sannan Trump ya yi ta maimaita wani abu a cikin wannan maganar tashi, cewa yana son farashin man fetur dole ya sauka. Kafin ku ji cikakken rahoton, ga wasu kanun labaran. Shugabannin ƙasashen Turai sun fara tura rundunonin soji zuwa Greenland domin kalubalantar maganar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na cewa yana so ya mallake tsibirin. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Yayin da sojoji ke cikin shirin kota kwana, yankin West Asia kuma ke cikin tashin hankali. Tambayar da ke tasowa a yanzu ita ce, shin wannan matsin lamba kan Iran ya shafi man fetur ne ko kuwa akwai wani manufa da Trump ke son cimmawa? Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha alwashin cewa zai ci gaba da rage farashin man fetur. Ya ce ya riga ya sauke shi zuwa matakin ƙasa na kusan shekaru 6 zuwa 7. Wannan dai shine ɗaya daga cikin manyan alkawuran yaƙin neman zaɓensa da ya yi a shekarar 2024, inda ya yi wa jama'a alkawarin rage farashin makamashi ya dawo rabi. Sannan kuma ya matsa wa OPEC lamba da ta ƙara haƙo mai sosai. A gefe guda kuma ya manta da kalmarsa wanda ta zama taken siyasarsa, wato "Drill baby drill." A taƙaice dai Trump mutum ne da ke damuwa da mai da kuma farashinsa. Kuma a nan ne Iran ta shiga tsakiyar labarin. Iran tana cikin manyan ƙasashen da ke samar da man fetur a duniya duk da tsauraran takunkuman yamma. Tana fitar da ganga miliyan 2 a kowace rana, kusan kashi 4% na buƙatar mai na duniya. Wannan adadi yana da yawan gaske, wanda hakan ya sa ba zai yiwu a yi watsi da shi ba. Sai dai tambaya a nan ita ce, mai zai faru idan Amurka ta samu damar ƙwace man Iran? Amsar ita ce, kamfanonin man fetur ɗin Amurka za su yi murna ƙwarai da gaske, wanda a yanzu ma an fara ganin wasu kamfanonin Amurkan na nuna sha'awar Amurka ta shiga Iran ko da ƙarfi ne domin ta kwaci ƙasa. Babbar ƙungiyar kamfanonin man fetur ɗin Amurka, American Petroleum Institute, wacce ke wakiltar manyan kamfanoni kamar ExxonMobil, Chevron da ConocoPhillips, ta yi wata magana mai ɗaukar hankali, inda shugabanta ya ce masana'antar man fetur ɗin Amurka a shirye take ta zama ƙarfin da zai daidaita Iran idan har aka sauya tsarin mulkin ƙasar. A taƙaice wannan magana kamar saƙo ne zuwa Washington: idan har kuka yi nasarar shiga Iran kuka ƙwace ƙasar, masana'antar mai ta Amurka za ta kasance tare da ku. Wannan magana ta tayar da ƙura sosai domin tana nuni da cewa ba batun siyasa kaɗai ba ne, akwai batun tattalin arziki. Wani zai ce Amurka na da Venezuela, ƙasar da ke da mafi yawan ajiyar man fetur a duniya. Mike Thomas ya bayyana cewa tsarin man fetur na Venezuela ya lalace, bututun mai sun tsufa, kayayyakin aiki sun rushe, kuma babu tabbas na tsaro da doka. Ya ce kamfanonin Amurka ba za su koma Venezuela ba sai an samu abu uku: tabbacin dogon lokaci, tsaro da kuma bin doka. Idan ba a samu waɗannan ba, zuba jari zai yi matuƙar wuya a Venezuela. Amma Iran tana da ingantaccen tsarin haƙo man fetur, sannan a yanzu haka tana da rijiyoyi masu aiki. A taƙaice dai, kamfanonin Amurka za su iya shiga Iran su haƙo mai cikin gaggawa ba tare da jinkiri mai tsawo ba. Wannan shi ke sa barazanar Trump ta zama abin da ba zai yi a watsi da ita ba. Trump na son farashin mai ya sauka, masana'antar Amurka na son Amurka ta shiga Iran, Iran kuma tana da abin da suke nema, wato mai. Sai dai duk da haka wannan ba lissafi ba ne mai sauƙi. Ko da Trump na ganin akwai fa'ida, sai dai ta wani ɓangaren kuma akwai manyan haɗura. West Asia ba Venezuela ba ce, yanki ne mai cike da rikice-rikice, kuma kuskure guda ɗaya tak zai iya rikidewa ya zama bala'i. Tarihi ya nuna cewa yaƙi a West Asia yawanci yana ƙara farashin mai ne ba wai ragewa ba. Misali, a bara lokacin yaƙin kwanaki 12 tsakanin Iran, Amurka da kuma Isra'ila, farashin mai sai da ya tashi da kusan kashi 20 fiye da yadda yake a baya. Duk da cewa yaƙin bai ɗauki lokaci ba, na ɗan gajeren lokaci ne, amma tasirinsa ya kasance mai tsananin gaske musamman ga ƙasashen yamma. Sannan duk wani yunƙurin Amurka na aikin soja a wannan yankin a shekarun baya sai da ya kawo cikas ga samar da makamashi. Misali, a yaƙin Iraki an mamaye ta a shekarar 2003, amma har yau kusan shekaru 22 bayan haka ƙasar na samar da kashi 70 ne kacal na abin da take iya samarwa a da. Yaƙi ya lalata dukkan kayayyakin haƙo man. Haka ma Libya, sama da shekaru 10 bayan hare-haren soji, har yanzu samar da man fetur a Libya ba shi da tabbas.
Wannan duk tarihi ne da Trump ya kamata ya yi la'akari da shi. Sai dai kamar yadda duniya ta sani, Trump baya ɗaukan darasi dangane da abin da ya faru a baya. Don haka a yanzu tambayar ba wai kawai ko Iran za ta iya tsayawa a yaƙin ba ne, magana ce ta ko neman rage farashin mai da Trump ke yi zai iya jefa duniya cikin rikici mafi girma. A wani sabon babi na rikicin siyasar Arctic, sojojin wasu ƙasashen Turai sun fara isa Greenland, yayin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ci gaba da matsa lamba tare da jaddada cewa Amurka na buƙatar Greenland domin tsaron ƙasarta. Wannan mataki na Turai ya zo ne a matsayin martani ga kalaman Trump, wanda ke ƙara tayar da hankula musamman a tsakanin ƙawayen NATO. A cewar jami'an tsaro, ƙananun rundunonin soja daga Faransa sun sauka a Nuuk, babban birnin Greenland, sannan ba Faransa kaɗai ba, wasu ƙasashen Turai kamar Jamus, Sweden, Norway, Netherlands da kuma Burtaniya su ma sun aika da wasu jami'an sojan. Sannan sun bayyana wannan a matsayin aikin bincike da nuna kasantuwar NATO, ba wai shirin yaƙi ba ne kai tsaye. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa wannan mataki na farko ne kawai, kuma nan gaba za su sake turo da rundunonin sojan ƙasa da na ruwa da kuma na sama. A cewarsa, Turai ce ke da nauyi na musamman akan Greenland domin ƙasa ce da ke da alaƙa da Tarayyar Turai kuma memba ce a cikin NATO ta hanyar Denmark. Haka kuma wani babban jami'in diflomasiyyar Faransa, Olivier Poivre, ya bayyana wannan mataki a matsayin saƙon siyasa mai ƙarfi. Ya ce wannan shine atisayen farko, amma manufarsa ita ce nuna wa Amurka cewa NATO bata bar Arctic ba, kuma Turai na nan daram wajen kare yankin. Ya kara da cewa rundunar farko ta Faransa ta ƙunshi mutum 15 ne kacal, amma muhimmin lamarin ba wai aikin soja ba ne kaɗai, wani saƙo ne ake aikawa. Wannan ya faru ne sa'o'i kaɗan bayan ministocin harkokin wajen Denmark da na Greenland sun isa Amurka domin ganawa da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance. Bayan wannan ganawa, ministan harkokin wajen Denmark Lars Løkke Rasmussen ya ce tattaunawar ta yi amfani sosai, amma ya jaddada cewa har yanzu akwai wani saɓani wanda shine na asali tsakanin Denmark da kuma Amurka. Daga bisani ya fito ya soki yunƙurin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na sayan Greenland, ya kuma ce wannan batu jan layi ne da ba zai yiwu a ƙetare shi ba. Duk da wannan matsin lamba daga Turai, Donald Trump bai sauya matsayarsa ba. A cikin ofishin Oval ya sake nanata cewa Amurka na buƙatar Greenland saboda tsaron ƙasarta. Duk da yake bai fito fili ya ce zai yi amfani da ƙarfin soja ba, amma kuma bai kawar da wannan zaɓi ba. Trump ya ce Denmark ba ta da abin da za ta iya yi idan Rasha ko China suka yanke shawarar mamaye Greenland, amma Amurka tana da dukkan hanyoyin da za ta iya kare tsibirin. Har ma ya danganta lamarin da abin da ke faruwa a Venezuela, yana nuni da cewa duniya ta ga irin abin da Amurka za ta iya aikatawa a wata ƙasar. Mai magana da yawun White House Karoline Leavitt ta bayyana cewa shigowar sojojin Turai Greenland ba zai sauya tunanin Trump ba. A gefe guda kuma, Prime Minister Poland Donald Tusk ya yi gargaɗi mai tsanani inda ya ce duk wani yunkurin Amurka na amfani da ƙarfin soja a kan Greenland zai zama bala'i ne a siyasance. A cewarsa, rikici tsakanin membobin NATO zai iya rusa tsarin tsaro da duniya ta dogara da shi tsawon shekaru. Sannan Rasha ma bata yi shiru ba. Jakadanta a Belgium ya bayyana damuwa sosai, ya kuma zargi NATO da ƙara yawan sojoji a Arctic bisa hujjojin ƙarya na barazanar Rasha da China. Sai dai gaskiyar maganar ita ce, rundunonin Turai da suka isa Greenland ba su wuce a irga su da 'yan yatsu ba. Sannan kuma suna cikin atisayen haɗin gwiwa da Denmark ke jagoranta, wanda aka saka wa suna Operation Arctic Endurance. Jami'an tsaron Denmark sun bayyana cewa sun yanke shawarar ƙara yawan sojoji a kusa da Greenland domin ƙarfafa matsayar NATO a Arctic da kuma amfanin tsaron Turai da kuma na ɓangaren Atlantic gaba ɗaya. Misali, Jamus ta tura jirgin yaƙin soja na A400M zuwa Nuuk tare da sojoji guda 13, duk da cewa ta ce za su zauna na ɗan lokaci ne. Haka kuma Firaministan Greenland Jens Frederik ya bayyana cewa wannan muradu na Amurka yana ƙara rura rikicin siyasar duniya ne. Sannan ya jaddada cewa mutanen Greenland ba sa son a mallake su, kuma ba sa son su zauna a ƙarƙashin Amurka. A cewarsa, idan aka tambaye su zaɓi, za su zaɓi Denmark ne. A taƙaice dai, yanzu Greenland ta tashi daga matsayin wata ƙasa mai nisa a cikin ƙanƙarar Arctic, ta koma cibiyar fafatawar manyan ƙasashe, inda Amurka, Turai, Rasha da China kowa ke kallon tsaron duniya yana can. Sai dai tambayar da ta rage ita ce, shin wannan rikici zai tsaya ne akan kalamai kawai da kuma atisayen soja, ko kuwa Greenland za ta zama sabon filin gwajin ƙarfi da iko a duniya?
Wannan ita ce tambayar da duniya ke jirar amsarta a yanzu. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.